Inda kuka ga Prime Minister ƙasar ta Israel Benjamin Netanyahu, kuma kuka kuskura kuka gan shi a cikin garin na New York, to ku damƙe shi ku kama shi domin ya kasance mai laifi ne. Kalaman da wato shugaban magajin garin New York, wato Zohran Mamdani, musulmi na farko wanda ya kasance shugaban magajin garin New York a tarihi. Zohran Mamdani da ya sanya Prime Minister ƙasar ta Israel Benjamin Netanyahu a wanted, wato mutumin da ya kasance ya aikata mummunan laifi musamman na ta'addanci, kuma ana neman sa ruwa a jallo domin kama sa, a ɗaure sa, a hukunta sa domin sakamakon laifukan da Zohran Mamdani. A yau da Zohran Mamdani ya faɗa wannan kalaman kuma ya saki bidiyon sa a shafin sa na Facebook. Zohran Mamdani ya bayyana cewa abinda Prime Minister ƙasar ta Israel Benjamin Netanyahu ya kasance yake yi musamman game da yaƙe-yaƙen da yake ya kasance saɓawa dokokin yaƙi na ƙasa da ƙasa ne, wato international crime war, wato international war crime, wato yaƙi ne wanda ya kasance wanda ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa. Netanyahu na bin dukkanin wata hanya wajen ganin tafiya karya dokar yaƙi ta ƙasa da ƙasa. Ayo, wannan shine oda da kuma umarnin da wato shi Prime Minister, magajin garin New York Zohran Mamdani ya baiwa jami'an tsaron da suke faɗin garin na New York da su tafke su a duk lokacin da Prime Minister ƙasar ta Israel Benjamin Netanyahu ya kuskure ya faɗa a cikin garin na New York. Duk da cewa dai ba shine na farko da ya fara, ƙasashe da dama sun saka wannan dokar kan tafi idan dai aka ga Netanyahu ya dira a cikin ƙasashen su, to magana faji an bayo jami'an tsaron ƙasashe su kama sa. Duk da ba ayo bane aka fara samun ya makamancin wannan dokar akan Zohran Mamdani. Amma sai dai wannan ya ji hankalin mutane sakamakon yadda kasance nan ƙasar America ce, kuma ƙasar ta America ita ce ƙarfin, ko kuma in ce ma ita ce ma ƙasar ta Israel gabaki ɗaya. A ƙasar ta America, ayo Allah ya ikon sa, an haramta wa Netanyahu shiga cikin garin New York, gari mafi girma a cikin ƙasar ta Amurka kuma asalin garin shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump. Shin wani irin abu ne Zohran Mamdani yake aiwatarwa a halin yanzu? Da wasu na ganin cewa bai kamata ya aikata haka ba, wasu kuma na goyon bayan sa a cikin ƙasar ta Amurka. Bugu da ƙari, Hegseth, wato a Pentagon, hukumar Pentagon mai kula da yaƙin ƙasar ta Amurka, ta shaidanta cewa sun yi asarar maƙudan kuɗaɗe tun lokacin da suka fara yaƙi da ƙasar ta Amurka, wato ƙasar ta Iran. Sun yi asarar maƙudan kuɗaɗe kimanin dala biliyan 37 a cikin 'yan watanni ƙalilan bayan da suka fara wannan yaƙe-yaƙen da kuma ƙasar ta wato a Iran, musamman game da hare-haren da ƙasar ta Iran take ƙaddamarwa akan sansanayen sojin ƙasar ta Amurka da ke yankin Gabas Tsakiya da sauran ma kadarori da ma abubuwan da ƙasar ta Amurka take tutiya ta mallaka, musamman na jirage. Akwai jiragen ma da ya kasance shi duk duniya ba ƙasar da ta mallake shi sai ƙasar ta Amerika, kuma ƙasar ta Iran ta yi nasarar hallaka shi, ta yi wasan walƙa. Duk da cewa shugaban ƙasar ta Amurka tun bayan da aka kammala wannan yaƙi a lokutan bayan da gabata, bayan da aka kammala wani aka gama cimma yarjejeniya, ana ganin komai ya daidaita, Trump ya bada umarnin a sake mai da gurbin dukkan abubuwan da aka yi asara. Amma kuma hakan ba zai yi ba sakamakon abin da ya kasance abubuwa ne wanda aka ɗauki tsawon shekarar shekaru ana samar da su a cikin ƙasar ta Amurka. Kwatsam Trump ya je ya ɗauki abubuwan nan, an je an yaƙi da su, yaƙin da ba yaƙin duniya ba, an je an ɗauki waɗannan abubuwan wai za a yi yaƙi, kuma an zo an yaƙin, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Kun zo kun ce a nemi a zo a yi zaman sulhu, an zo an yi zaman sulhu nan, kuma kun sake dawowa da wannan yaƙin, which means dai abun nan asarar za ta ci gaba da wakana a halin yanzu. Shin shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump yana sani game da abubuwan da yake tafkawa, game da kuma irin asarorin da wato yake ci gaba da, duk da cewa sanatoci a halin yanzu da kuma manyan manyan ɗaya daga cikin shugabannin ƙasar ta Amurka suna ci gaba da jihar shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump, musamman Sanata Sanders Banders, a kuren shi na yin wallafa a shafukan sa na zumunta. A wani lokacin ma ya bayyana cewa shi fa sam sam baya goyon bayan abin da Netanyahu yake ci gaba da ma shi kan shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump, game da irin goyon bayan da ke baiwa Netanyahu, musamman game da irin maƙudan kuɗin da ake salwantarwa domin kawai kashe rayukan al'umma a cikin Gaza da kuma sauran gurare daban-daban. Duk da cewa shi shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya nace da wannan yaƙin, kuma duk da irin asarar da su kasance suna ci gaba da tafkawa. Shin me za ku ce game da wannan sabon umarni da shi wato a shugaban sabon magajin garin New York Zohran Mamdani ya baiwa jami'an tsaron da suke faɗin garin New York da su kama wato Netanyahu a duk lokacin da ya kuskure ya tako kafarsa cikin garin na New York? Duk da garin New York ya kasance shine babban gari mafi girma a cikin ƙasar ta Amurka, kuma asalin garin shi kansa wato shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump. A yau gashi an haramta wa Netanyahu ya tako kafarsa a cikin wannan garin. Mu jira ku comment section. Allah kamar jagora.